Arewa da kuma Najeriya da duniya baki ɗaya. Mu kasance da baƙonmu ta wannan lokaci. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babbar baƙuwa, barka da zuwa.
Yauwa, barka dai.
Da ni da masu kallo za mu so mu san da wa muke tare.
Sunana Maryam Tijjani Ahmad, Mimi Graphics.
Mimi Graphics. Mimi Graphics, sannu da zuwa shirin Mahangar Zane-zane na tashar Hausa Art Studio kan YouTube channel.
Yauwa, na gode.
Masha Allah. Wannan shiri mukan ɗan leƙa lungu da saƙo na cikin birnin Kano, arewacin Najeriya. Dama an ce Kano shine tushen arewacin Najeriya.
Haka ne.
Mukan leƙa mu gano masu zane, sana'ar ƙirƙira da fasaha, sauran sana'o'i na al'adun gargajiya da sauransu. Al'adar shirin, mukan so mu ji taƙaitaccen tarihi na duk baƙon da ya shigo wannan shiri. Ko za mu iya jin naki?
Da farko dai sunana Maryam Tijjani Ahmad, kamar yadda na faɗa. An haife ni a unguwar Hausawa 20 Lane. Na yi secondary school, primary school ɗina a Climax Private School, sannan secondary school ɗina Online Science College. Na gama, na je NCE a nan Kano, FCE Kano, Department of Fine Arts.
Na'am. Je makarantar FCE Kano, Federal College of Education. Wane ɓangare kenan?
Ɓangaren zane-zane.
Fine and Applied
Fine and Applied Arts.
Na'am.
To a nan ne.
Malama Mimi Graphics. Sunan naki ya zo da graphics a ciki. Ba ɓangaren graphics kika fi ƙwarewa, ɓangaren zane-zanen, ko kuwa yaya ake ciki?
Duka dai guda biyu. Da zanen da kuma graphics ɗin.
Da graphics ɗin.
Haka ne.
Wane kika fi bawa ƙarfi?
Gaskiya zan iya cewa graphics ɗin. Amma shi ma zanen ba a bar shi a baya ba.
Yawwa, duk da kin alaƙanta sunan naki, title ɗin naki da graphics. Na so nake so in ji a ina kika fi ƙwarewa, either graphics ɗin ne ko ɓangaren painting ɗin ne. Na san kina yin painting, ko?
Eh, sosai. A dai ɓangaren graphics ne gaskiya. Saboda ɓangaren graphics is a daily work. Kusan kullum, ɗaiɗaikun ranaku ne zai kasance ba a yi amfani da shi ba. Saboda rayuwar yau da kullum ya koma gaba ɗaya ɓangaren graphics ne. Nan bayan da za a yi a ce ka tashi tun safe har zuwa lokacin kwanciya ba tare da ka yi using da abin da ya danganci art ko graphics ba.
Kamar waɗanne irin abubuwa kenan?
Kaga an ce art, art ya shafi ko'ina da ko'ina. Kama daga kayan sawanka zuwa abin hawanka zuwa abubuwan amfani na yau da kullum.
Gaskiya ne.
Gaba ɗaya sai ka sako art a ciki. Saboda duk inda za ka shiga sai da shi.
Shi ɓangaren graphics ɗin. Yauwa, ɓangaren graphics ɗin, ko za ki ɗan gaya mana wasu abubuwa haka da mutane suke yawan mu'amala da su?
To kaga kamar na farko akwai littafi, akwai alƙalami. To kaga shi ma duk wannan under graphics ne. Akwai waya. Waya ma babban abu ne da mutum zaka ga yana wurinka, ba za ka iya wuce minti 5 zuwa 10 ba tare da ka yi amfani da shi ba. Shi ma kaga wannan ɓangaren graphics ne.
Haka ne.
To kaga rayuwarka ta yau da kullum zaka ga gaba ɗaya ta alaƙantu da graphics ɗin.
Da graphics.
Haka ne.
Kamar irin su, me zan ce ne, irin su flyer haka wajen biki ko?
Yawwa, kaga kamar a yanzu yanda situation ɗin da ake ciki, biki, suna, sauka, wani taron,
Zai wahala a yi sati guda ba Waɗannan
ba a yi shi ba. Kaga sticker na sana'a, kaga mutum yana sana'a zai ce to ina buƙatar a min sticker ko logo.
Gaskiya ne. To Mimi Graphics, ke kike ƙirƙirar abun nan ɗin a through computer?
Na kamfani. Eh, ina design ɗin da kaina, sannan in je in yi printing ɗin shi.
Ok, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Masha Allah. Ina fata za ki mana wani flyer mai kyau mu ɗora a cikin wannan channel ɗin domin mu ga irin naki ƙwarewa a ɓangaren zane-zane.
Insha Allah.
Mimi Graphics, kawo yanzu da kike harkar zane-zane da ƙirƙira, akwai wani aiki da kika yi zai zama kamar bakandamiyanki, kamar yadda mawaƙa suke cewa suna da bakandamiya?
A cikin waƙar su, wani aiki ne zai zama kamar madubin ki wanda in an kalle shi kika tuna da shi za ki yi alfahari da kika yi shi?
Wannan aikin wani aikin zane ne. Ina ga shi ne kusan zane na na farko lokacin da na fara riƙe brush da kala. Na yi shi akan canvas, ba wai akan wani takarda ba, akan canvas. Shi ne zane na na farko, wani village scene ne. A gaskiya ina matuƙar alfahari da zanen saboda yanda na zana shi na fitar da shi, ban taɓa tunanin cewa zan iya yin zane kamar shi ba. Abun ya burge ni sosai, kuma wannan ne ya ƙara bani himman akan ina ce a kai, saboda ina da wannan akan shi. Ya ƙara nuna min cewa
Kina da fikira ta wannan ɓangaren na fentin.
Haka ne.
To wani title kika ba wa zanen?
Village scene ne dai.
Village scene.
Eh.
Masha Allah. Malama Mimi Graphics, a ɓangaren zane-zanen da muke har yanzu.
Haka ne.
Akwai wata ƙungiya ne da kuke yi promoting shi ainihin sana'ar zane-zanen ko kuma?
Eh, akwai Arewa Art Foundation. Akwai
Arewa Art Foundation.
Eh.
Sai kamar Society of Nigerian Artists.
Eh, a National Gallery of Art.
Na'am, National Gallery of Art ita ma tana taimakawa wajen yaɗa
tana taimakawa wurin yaɗa zanenka. Sannan sai social media handles.
Akwai workshop da kika taɓa ƙirƙira, wani workshop da kika taɓa ƙirƙira, me ya baki ƙwarin gwiwa kika yi ƙoƙari kika yi wannan workshop?
Abin da ya ban ƙwarin gwiwa a kai, ina ganin wasu wannan, ba wai dole sai artist ba, mutane suna ɗan haɗawa saboda su ƙara wayar da kan al'ummarsu da waɗanda suke cikin sana'ar, a ɗan yi sharing ɗin ideas. To wannan abin sai ya sa na ji cewa ina son ni ma in yi ƙirƙiri nawa saboda in ƙara unity tsakanin artist ɗinmu. Don wasu artist ɗin ba wai a iyaka waɗanda kake tare da su kana aiki daily work ba, wasu a social media kuka haɗu, to kana so ka yi gathering ɗinsu a wuri guda saboda wasu su san wasu, kuma a ƙara ɗan sharing ɗin ideas akan harkan tamu ta zane.
Gaskiya na. Kar ku manta muna tare da Mimi Graphics, wato fitacciyar mai zane a nan jihar Kano. Za mu je mu ɗan kurɓi ruwa mu dawo insha Allah. Barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna tare da Mimi Graphics a cikin shirin na mahangar zane-zane. Sunana Muktar Ahmad da shirin zai ɗora a yanzu. Malama Mimi Graphics, kawo yanzu kina da wani center ne da kike gudanar da ayyukanki ko kuma ana kan hanya ne?
Iya, ina da ita. Ina da, kamar na buɗe Mimi Graphics Designs a gida ina.
A gida kike?
Ina teaching Ɗin yara hakan nan.
fara yi?
Ina koyar da mutane yadda za su
Kikan koyar da masu sha'awan koya?
za su yi zane, saboda a yanzu matasan masu tasowa tun daga ƙananan suna ganin ɗan abin da kake yi, za su ce, "Kai, abin nan yana burge ni, ina so in iya." Sai kaga suna zuwa, kana ɗan aikin, suna zama suna kalla.
Suna gani.
To abin ya ɗan ba su sha'awan cewa suna so su ma wata rana su girma su zama kamar ni. So wannan dalilin yasa na ce su zo in dinga koya musu.
Okay. To rijista ake yi ne ko kawai dai kina ɗan taimaka musu ne haka?
Eh, gaskiya da farko dai ina taimaka musu. Dan amma kaga yanzu situation ɗin da ake ciki, dole ko da ba za ka mutum zai kawo komai ba, akwai ɗan kayan aiki, materials da mutum za ka yi instructing ɗin shi ya siya, ka koya mishi. Sannan akwai waɗanda suke rijista, su ma a koya musu.
Kawo yanzu a wani exhibition da wani exhibition ne zaki kika taɓa zuwa? Misali, za ki iya ƙirga mana exhibitions da kika taɓa halarta?
Eh to, na je exhibition da dama. Na je a Bristol Palace. Na je a BUK New Site. Na je a BUK Old Site. Na je a
Za ki kama sunan exhibition nan saboda exhibition title ne da shi.
Haka ne.
Yawwa, Za ki iya kawo mana title ɗin ko ki kawo mana organizers ɗin wanda suka yi organizing ɗin exhibition?
Eh, akwai National Gallery of Art, sun yi organizing a Bristol Palace. Sannan akwai exhibition ɗin da na je a
Bayero University?
Yauwa, Bayero University. Shi ma under Club.
Dangote Business School. Club ko?
Eh.
Na'am. Zuwa yanzu Mimi Graphics a wani mataki kike a karatu? Bayan kin gama art and apply art, ba ki ci gaba da karatu ba ko yaya ne?
Eh, ɗan matsalar da aka samu shine idan zaka ci gaba da karatu, kuma especially a ce in ba art kai a secondary school ba, idan zaka ci gaba dole sai ka je ka nemo fine art a result ɗinka. So wannan 'yan matsalar ce ta dakatar da ni da ci gaba, amma insha Allahu za a ci gaba. Saboda ni abin da ma nake tunani, in dai mutum ya karanci art, bai kamata a ce in zai ɗora a ce dole sai ya nemo fine art ba. Amma kowa suna da nasu dalilan. To ya kamata a ce idan mutum ya karanta, yana da damar da za a bashi, a duba yanayin sakamakon shi, a bashi damar da zai ci gaba ko da bashi da ita a result ɗin nashi. To wannan dai ita tana ɗaya daga cikin dalilan da ta dakatar da yawa daga cikin artist ɗinmu zuwa ci gaba da karatu.
Na'am. Ai da yake na san art yawanci in ba fannin ka karanta ba, ba za a baka wannan damar ba. Mimi Graphics, za ki iya ba mu handles ɗinki na Instagram, Facebook?
Eh, ina da handle a Instagram, Mimi Graphics. Ina da shi a TikTok da kuma Facebook da YouTube ma duka. Duka ina amfani da Mimi Graphics ne.
Na'am. WhatsApp number fa?
Eh, WhatsApp number shi kuma 081 52 12 52 60. To wannan ita ce WhatsApp number ta.
Akwai shawara da zaki ba wa mata na gida wanda a matsayin ki na mace da kike gwagwarmaya don ganin cewa kin tsira da mutuncin ki da wannan sana'a ta ki ta zane-zane? Wace shawara zaki ba wa mata da suke kallon wannan bidiyo?
Mata, ina ba ku shawaran cewa kuma za ku iya. Saboda idan har ka zauna cewa ko da yaushe sai dai a baka, za ka ga da yawa daga cikin abubuwan da kake son yi, kake da buƙatar yi, ba za ka samu damar yi ba saboda mai baka yau ya baka, gobe ya baka, jibi gajiya zai yi da baka. Amma a ce kai ma ka tashi da kanka, kana neman na kanka, kai kanka ma za ka ji daɗin kashe wannan kuɗin, za ka yi proud ɗin cewa wannan ni na neme shi da kaina.
Gaskiya ne.
Saboda duk abin da za ka nema da kanka sai ka fi sanin mahimmancin shi, sai ka fi jin daɗin amfani da shi saboda ka san guminka ne kuma kai ka nema da kanka.
Gaskiya ne.
To don haka mata 'yan uwana, kar ku sa a ranku cewa ku mata ne komai sai dai a yi muku. Ku tashi ku nema sana'a, kowa zai iya. Kar ki ga wai wata ta yi ki ce, "Kai, wannan abin ya min kyau, anya zan iya?" In dai kika sa anya za ki iya nan, to ba za ki iya ba. Amma ki sa wa ranki cewa zan iya, komai zan iya, abin ba shi da wahala. To in kin fara kuma ki fara da addu'a, sannan ki jajirce a kai. Duk abin da ka jajirce kana da rabon nasara a cikin shi insha Allahu.
Masha Allah.
Na gode.
A ɓangaren zane fa?
A ɓangaren zane.
A ƙarshe, me kike so ki tura a saƙo misali ga al'umma ɓangaren harkar zane-zane musamman a nan arewacin Najeriya?
To abin da nake son turawa shine iyayenmu, ina son ɗan ja hankali a kai. Don Allah a daina hana yara koyon zane. Saboda zane abu ne mai matuƙar muhimmanci kuma baiwa ce da ba kowa ne ke da damar yi ba. Don mutane da yawa daga cikin al'ummarmu wasu suna so, amma sakamakon iyayensu ba sa so, hakan yana discouraging ɗinsu. Ba sa iyawa, ba sa samun chance ɗin da za su yi. Saboda iyayenka zai mutum zai ce, mahaifinka zai ce ba na so, to dole ka haƙura. Idan ya ce ba ka son nan, to amma idan ya ce yana so kuma kana yi, za ka ga ci gaba a ciki sosai. Zane na da amfani sosai. Don haka don Allah iyayenmu, ina jan hankali kar a hana yara yin zane. Kuma ina jan hankalin da tun yaro na ƙarami in dai ya gwada ma sha'awan yana so, to ka yi supporting ɗin shi. Wannan support ɗin da za ka ba shi shine zai sa shi ya girma wata rana ya zama wani abu.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri inda muka gana da Mimi Graphics, wato fitacciyar mai zane a arewacin Najeriya. Sai kuma wani lokacin insha Allah, inda yiwuwar za mu ƙara gana da Mimi Graphics cikin wannan shiri, insha Allah za ku ƙara jin mu da ita. Sunana Muktar Ahmad da na gabatar muku da wannan shiri a wannan lokaci. Ina fata za ku kasance da mu a wani satin insha Allah, inda za ku ƙara ganin mu da wani fitacce ko kuma fitacciyar mai zane a arewacin Najeriya. Bisalam.